Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. A yau za mu koya muku yadda za ka samu kuɗi ta hanyar yin posting a cikin wani website. Wannan website ɗin ba kowane website ba ne face Kiki website. Wani social media ne wanda yake biyan mutane kuɗi idan suka yi posting. Any posting idan ka yi, za su biya ka kuɗi, ba kamar Facebook ba. Shi ma website ne wanda akwai jama'a cikinsa, za ka yi posting, amma duk kai posting, any posting, za su biya ka something like $1 ko kuma something like rabin dala. To idan ka kai dala 75, wannan website ɗin zai biya ka kuɗinka cash money. Farko idan ka shigo cikin website ɗin, sai ka danna sign up, tunda kai yanzu za ka fara ne. Idan ka danna sign up kamar haka, zai kawo ka guri kamar haka. To nan gurin first shine email address, sai ka sanya email address ɗinka. Gashi nan. Na biyu sai ka sa first name, ka sa sunanka na farko. Sai na uku ka sa password ɗinka. To amma ya kasance password ɗin naka ya kasance dole kai amfani da capital letter da kuma small letter da kuma number. Idan ba haka ba, ba zai yi amfani ba. Ok, to ni yanzu already ina da account ɗin, sai in danna sign in. Gashi nan inda aka sa sign in, sai in danna. To idan na danna, sai in sanya account ɗina domin in fara amfani da shi. Ok, sorry. Yanzu kun ga kai tsaye na buɗe nawa account. Wannan shine account ɗina. Bari in nuna muku abin da nake da shi yanzu, cash money. Yanzu kun ga nan gurin, nan ne gurin duba balance ɗinka. Idan ka so ka duba balance ɗinka, nan za ka danna sai ka shiga. Idan ka shiga, kun ga yanzu gashi nan kuɗin nawa yana rolling, yana nan yana ƙirgawa. Yana nan yana ƙirga mun kuɗin da na samu. Yanzu kuɗina suna nan suna ƙirga mun su, suna ƙirga kuɗin, suna ƙirgawa. Na samu wanda suka kalli posting ɗina, ga su nan 180, 190, 200, 220, 230. Ga kuɗina suna ƙara hawa. Ina $1.7, $1.80, $1.96, $2. To wannan kun ga kuɗina kenan. Ina ga yanzu ina da kuɗi aƙalla ya fi $10. To yanzu ina kaiwa $75, wannan website ɗin zai fara biya na kuɗi kai tsaye. Website ɗin nan ya yake biyan kuɗi? Kun ga kawai tambayar da su suka yi wa kansu, suka rubuta a kai. Yawa, what's happened after I reach $75? To sai mu shiga tambayar mu ji wace amsa suka bayar. Kun gani suka ce, "You can requesting your payment from Kiki and Kiki team will review your account in 24 hours or 74 hours to make sure you have to follow Kiki police. If your account approved, you will receive your 75 payment on the 5000 on the next month if you have reached the." Gashi dai wannan duk abin da suke ta gaya maka, za ka shi kuɗinka $75 bayan ka kai wannan kuɗin. Za su biya kuɗinka cash money a tsakanin awa 24 ko kuma awa 72. Wannan account ɗin zai biya ka kuɗinka. To yanzu abin tambaya, ta ina suke biyan kuɗi? To sai mu tambaye su. To suna biyan kuɗi ta hanyoyi kamar haka. Na farko PayPal account, na biyu Bitcoin, na huɗu shine Payoneer, na uku Western Union. Gashi nan Gcash, Google Pay, Payment, Easy Pizza. To wanda ya fi sauƙi gaskiya shine PayPal account, shine inda mutum zai shi kuɗinsa ba tare da ya sha wahala ba. To yanzu abin tambaya, yaya ake yin posting? Shine abin da mutane yanzu za su buƙaci su san cewa ake yin posting. Amma kafin wannan, bari in je nuna muku kuɗin da nake da su yanzu haka. Kun ga abin da nake da. Ina da $10 Ɗigo 79. Yanzu ina kai dala 75, wannan account ɗin zai biya ni kuɗi na cash money. Wannan account ɗin bashi da matsala, haka yake biyan kuɗi cash, bashi da wani matsala wa a ci ko something haka. In dai kuɗin ka suka kai $75, zai biya ka kuɗinka ta hanyar PayPal account ɗinka direct ba tare da wani ja'in ja ba. To yanda ake posting shine mutum ya shigo, gashi nan guri mai plus ɗin nan, gashi nan inda aka yi alamar plus ɗin nan, inda aka yi plus. To sai ka danna plus ɗin. Idan ka danna plus, to wannan kun ga su ne post ɗin da na yi.
Ka shigo haka, idan ka danna wancan plus ɗin, zai kawo ka guri kamar haka. Wannan shine gurin da zai kawo ka. Gashi na farko, ka danna title ɗin, ka rubuta title ɗin wannan post ɗin naka da za ka yi, ma'ana ka yi wai suna, ma'ana ka yi masa take cewa zan yi rubutu ne akan kaza. Yanzu example, kuma yanzu example, gashi na rubuta Sunusi Lamido. To okay, bacin nasa Sunusi Lamido, sai in dawo nan gurin, gashi nan inda suka yi alamar plus. To sai in danna wannan mai alamar plus inda aka rubuta and add slide, sai ka danna wannan abun. Idan ka danna, zai kawo guri kamar haka. Gashi na farko ya baka zaɓi guda biyu. Na farko ga photo, na biyu ga kyamara. To idan kana buƙatar ka ɗauki hoto ne yanzu, sai ka danna kyamara. Idan kuma already kana da hoton da kake so ka zaɓa, sai ka danna alamar hoto. To sai ka danna nan gurin inda aka rubuta choose file, sai ka select your file. To yanzu example, tunda na yi taken abuna ne Sunusi Lamido, sai in danna wannan hoton na Sunusi Lamido da nake da. To daga nan kuma sai yi description, ma'ana sai yi bayanin wannan post ɗin nawa da nake so in yi. Kun ga yanzu gashi nan na yi description, gashi na rubuta Sunusi Lamido Sunusi, Allah yana bayan mai gaskiya. Kun ga na description. To ina gamawa, sai in danna wannan gurin da suka yi alamar plus ɗin nan, inda suka yi alamar saving, sai in danna saving. To ina danna saving, to zai saving. To sai in zo nan gurin inda suka yi alamar page ɗin nan, kana sai rubuta page, sai in danna page. To daga nan sai in zaɓi wani. Wannan ina da wannan page ka ne, shi ma wannan application yana da page ko Facebook ko WhatsApp, yana da group group da page page. To wannan page ka ne wanda nake amfani da su. Sai in zaɓa a wanne page yake so in yi amfani da su. Kun ga wannan page na farko page na ne, gashi nan na rubuta make better life, make better life. Sai in danna shi, sai in danna gashi nan inda aka sa select, sai in danna select. Sai in yo ƙasa, gashi nan inda aka yi alamar plus ɗin nan, ga sun kawo mu wata talla, tallar banza, bari an katse ta. To sai in danna nan gurin da suka yi alamar nan, sai in danna shi. Kun gashi nan yana yin submitting, gashi nan yana submitting. To yanzu ya gama submitting. To yanzu already sun yi min post ɗin kuɗi na a cikin account ɗina yanzu zaman da ake yi. To haka za ka tara $75 a ƙanƙanin lokaci ba tare da ka sha wahala ba. Da kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Da haka za mu ajiye muku link ɗin a ƙasan description, ma'ana a ƙasan za ku kalli mun ajiye muku link ɗin a nan gurin. Gashi nan gurin wannan description, gurin da muka yi wannan bayanin, gashi nan yadda za ka ɗora hotonka akan background ɗin Facebook ɗinka. To okay, to a nan ƙasan za mu ajiye muku link ɗin wannan website ɗin ba tare da kun sha wahala ba. Just za ku shiga ta link ɗin, sai ku danna, sai kai ku zuwa ga website ɗin, sai ku yi rijista da wannan website ɗin mai albarka. Mun gode,